Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na 49 a cikin wannan littafi mai albarka na wato Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama. Yau za mu tashi a sabon fasali ko? Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi siyam. Wannan fasali ne da yake bayani dangane da shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da azumi. Azumi a matakin farko azumin farilla ake nufi. An farlanta yin azumi a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azumin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sa a Makka ba. Duk shekarun da ya yi, shekara 13 ba a azumi. Sai da ya zo Madina ya hijira, shi ma a shekara ta biyu. Akwai wasu maganganu na cewa Annabi ya yi wasu azumummuka da malamai suke faɗa, amma dai muna maganar watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin watan Ramadan ne na wajibi a Madina. Da haka lissafin ƙididdiga ya tabbatar cewa Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi azumi ne wato shekara 9, Ramadan 9 kawai a rayuwarsa. Ramadan guda 9, tis'a Ramadanat, ba 10 ba, ba 11 ba, tun da shekararsa 10 kawai a Madina. Shekara ta biyu har zuwa shekara ta 10. Shi azumi yana da matakai ne kamar haka. A matakin farko an farlanta shi ala wajhi takhyir, farilla ne amma kana da zaɓin ko dai ka yi azumin a matsayin dole ko kuma kullum ka ciyar da miskini ɗaya a matsayin dole. Kenan wajibi ne a yi azumin ko kuma wajibi ne a ciyar. An yi wannan lokacin kamar yadda za mu zo mai bayani a wannan matakin farko kenan. Aka ce sai mutum ya ciyar. Daga nan sai aka ɗauke shi daga matsayin wajibci ɗin, matsayin zaɓin, sai aka mai da shi dole. Azumi ya zama dole, kowa sai ya yi. Ciyarwan kuma sai aka ba da dama ga tsoho da tsohuwa waɗanda suke da shekaru, wato halin da muke ciki yanzu. Kawai azumi dole ne kowa da kowa ya yi shi. Maganar cewa in ka ga dama ka ciyar, in ka ga dama ba za ka ciyar ba, ka yi azumi. Ranar sai yana ci ne bayan azahar. Sannan baya sake cin wani abu kuma sai magariba ta yi ko sai dare ya yi. Sai ya zo wataƙila ƙarfe 3:30 ko 4 suka loda masa wani abu ya ɗiba, to sai ya samu mushkila. Shi kansa, ita kanta na'urar da take gangan jikin naka, ka wahal da ita wajen sarrafa abincin da take ci. Amma kaga Allah da hikimarsa, dan ya san mu maciya ne mu, sai ce mu rinƙa yin azumi dan Don mu samu lafiya. Aka ce duk sati Litinin ka yi azumi, ko kuma duk sati Alhamis ka yi azumi. Sai ya maka wannan aikin da Ibn Qayyim ya faɗa cewa dalilin azumin nan yana wanke maka wato gangan jikinka, ka zubar da wasu abubuwa da za su iya cutar da kai, kuma ya hana tasirin wani abu da zai iya sa maka cuta ya jefa ka cikin halin ƙaƙanika yi. In kai Alhamis, ka daɗa yi Litinin, ko kai Litinin kai Alhamis, kai in ka samu dama ma kai siyamu Dawuda. Wallahi ina gaya muku, ku tambaya ku ji, duk wanda yake yawan yin azumi za ku ga yana da lafiya a jikinsa insha Allah. Kuma in yana da ciwo ma, wannan ciwon yana azumin yana rage masa tasiri. Amma yanzu sai Allah ya zo ɗora mana wani ciwon da azumin nafilan ma ba lallai ka iya yin sa ba, shine wai wani abu wai ulcer, ciwon zamani. Kaga mutum yana ta yawo da biskit a aljihunsa sai ka ce doki. Da ya ɗan jima kaɗan in bai jefa wani abu ba ya samu matsala. Azumi fa ba zai iya na nafila ba, ba zai iya Alhamis ba, ba zai iya Litinin ba, ba zai iya kaza ba. Ramadan ɗin ma in an ci sa'a sai da ƙwayoyi, ya zuba wasu a sahur, ya zuba wasu a buɗe baki. Wannan mai lafiya, mai ulcer, mai ɗan dama dama kenan. Wanda yake da ulcer chronic yana kallo ana azumin Ramadan wallahi bai isa yi ba. In ko ya ɗauki azumin nan sai dai a gan shi a gadon asibiti. Ibtila. Allah ya ɗora maka wani cutar da ba za ka iya yin azumin nafila ba, ba za ka iya azumin farilla ba, ai mutum ya shiga uku. Ina ma da muna da tsoron Allah da za mu iya compensating abin da ba mu yi ba. Tunda ba mu yi azumi ba, to da za mu iya yin wata ibada a makwafin azumin, to kuma ba ma iya yi. To shi yasa ka rinƙa roƙon Allah ya baka lafiya. Kuma idan ciwo ya same ka, ka yi ƙoƙari ka yaƙi ciwon nan Allah ya raba ka da shi. Wannan ulcer da kuke ganin ta wasa wasa, wallahi idan ta yi ƙarfi sai ta hana ka ibada. Za ka mutu ne ka ɗebi wasu shekaru ma ka daina yin azumin watan Ramadana gaba ɗaya. Ka gamu da ibtila. Amma mutane ba su damu ba. Ba su damu ba. Kuma yawan cin abincin kuma ya zo ya zama yana da wani side effects. Saboda kana da ciwon ulcer, kana yawan ciye-ciye. Yau ka ci biskit, yau ka ci kaza, yau ka ci kaza. Saboda kar ka zauna da yunwa, shi kuma ya sa kai ta haɓaka. Kana ta kumbura. Daga ƙiba da haɓaka ana kumbura kuma sai hawan jini, sai ciwon zuciya. Daga hawan jini kuma sai ciwon suga. Ɗan juma ne da ɗan jummai dama. Tare suke tafiya. Shikenan an ɗora ka akan ƙwaya har abada. Ta fama ibtila. So gaskiya ne yawan yin azumi yakan ƙara mutum lafiya da nishaɗi. Gaskata wannan magana da malamai suka faɗa. Wa amara sallallahu alaihi wasallam man ishtaddat shahwatuhu lin nikahi wala qudrata lahu alaihi bisiyami wa ja'alahu wija'a hadhihi shahwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga wanda sha'awarsa ta yawaita cewa ya je ya aure. Wanda sha'awarsa ta yawaita ya je ya aure. Wala qudrata lahu alaihi bisiyami, ba shi da ikon yin azumi. Wala qudrata lahu kai, idan ba shi da iko alaihi bisiyami to ya je yi azumi. Wanda ya bayi da kuɗin aure a kama azumi a karamakallah. Kuma Allah ya sa azumin nan shine wija hadhihi shahwa, wata kariya ta musamman ga wannan sha'awa. Ana kukan ba kuɗin sadaki, ba kuɗin wacece, ba kuɗin wacece. To akwai azumi. Insha Allah za ka zauna lafiya, ka ta zabga azumi kawai. Wasu saboda ibadar ma da suke sun shagaltu da ita ma auren ma ba su ba, irin su Ibn Taymiyyah. Su kullum azumin ake ta yi da ibada da kusantar Allah. So tunanin ayi auren ma, ayi sha'awar ayi auren ma duk bai zo ba. Sai Imamul Bukhari. Haka aka tafi. Ba a ma yi auren ba. So shi azumi kariya ne daga fitina kenan ga duka. Shi ma da a wani ƙarin bayanin na azumi, Ƙwaya ɗaya ne aka farlanta a yi, shine azumin Ashura na 10 ga watan Al-Muharram. A shekara gabaki ɗaya azumi ɗaya ne za ka yi, shine azumin Ashura. Daga baya ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo Ramadana, aka ce to a tashi daga guda ɗaya na a da shi wata ɗaya a cikin shekara, wata 12. Allah ce duk ku huta, ku ci ku sha wata 11, amma wata ɗaya ku yi azumi. Daga azumi ɗaya sai aka dawo mai azumi guda 30 ko 29. Sai shi wannan azumi na Ashura sai ya zama to sunna, na Ramadan kuma ya zama dole. Akwai waɗanda sun rayu ga baki ɗayansu ba su taɓa yin azumin Ramadana ba, Ashura ɗin kawai suka taɓa yi. Haka ne? Duk wannan tausayi ne na shari'a. Shi yasa ta akhara fardu ila ma ba'da al-hijra, sai bayan da annabi ya hijira. Shine malam ya faɗa kamar yadda ne bayani, an farlanta azumi ala wajhi takhyiri bainahu wa baina an yut'ima kulla yawmin miskinan. Da Allah ya farlanta shi din ma malam Ramadan din, sai aka ce dole ne a yi azumi ko kuma dole ne a ciyar da mutum ɗaya. Wanda ya ga zai yi azumi to ya je ta azuminsa, wanda kuma ya ga ba zai yi azumi bai da sha'awa, kawai ya samu miskini guda ɗaya a yini ɗaya kawai ya ciyar da shi kawai. Duk wannan fa ana jan mu ne a hankali a hankali don mu saba. Daga baya kuma sun mahattama sawm, Allah ya maida azumi ya zama wajibi banda wannan maganar zaɓi na ciyarwa. Sai aka maida al-it'am, ciyarwar, lishaykh al-kabir wal mar'a idan lam yutiqa. Tsoho da mace waɗanda ba su da ikon yin azumi, ko namiji ko mace, to su wannan ciyarwar sai ta zama ita tana nan. Kar ku manta dama an ce akwai a ciyar ko a azumi ko? To sai aka ɗauke hukuncin zaɓin ciyarwan ga mai lafiya ƙarfafaffe, sai aka dawo da hukuncin ga mai shekaru gajiyayye. An ce muku mai shekaru tsoho don kar ka shigar da mara lafiya a ciki. Tsoho tukub, dattijonka da ya tsufa, bayi da cikakkiyar lafiya, shekaru sun masa yawa, gajiya, to kar a ce dole sai ya azumi. Idan dai azumin nan zai galabaita, kurin a tanadi abincin mutum guda ɗaya a kowane yini a ciyar da shi, a ba da tsohon nan dama ya ci gaba da cin abincinsa. Duk da da yawa daga cikin tsofaffin wannan zamanin, in dai ba gani suka yi galabaita ta kai ba, sun fi son su yi azumi. Galiban rikici ake da su akan kar su yi azumi. To amma da Allah zai jarabe ka da tsohuwa ko tsoho dattijo wanda yake wannan yanayi, to wannan hukunci shi yana nan, ba a yi masa nasu ba. Abu na gaba, wa rukhisa lil maridi wal musafir, mara lafiya da matafi su kuma aka yi musu rahusa, aka sauƙaƙa musu an yuftira wa yaqdiya, su sha azumi kuma su rama. Kenan shi matafi, yau daga nan zaka je Kaduna, zaka je Lagos, zaka je Abuja, zaka je Maiduguri, zaka je ina ne, ya halatta a tsakiyar Ramadana kurin in kawo mota ka fara tafiya ka ci abincinka, an sauƙaƙa maka, amma fa akwai ramuwa a kanka. Nan kuma ba a ce ka ciyar ba, kada wani ya ce ya zan tafiya zan je Lagos, bari in nemi miskini in ciyar da shi a ranar. A'a, ka sha azumi, amma fa bayan Ramadana za ka gyara, za ka biya. Haka mara lafiya wanda ciwo ya kama shi ana cikin azumi, ya halatta ya sha azuminsa, amma fa akwai ramuwa. In ku kaga za ka iya gungurawa kai maleji a haka, to ka yi azuminka, ka sha ruwa da magariba yadda kowane musulmi yake sha, ya fi maka. Wa an tasumu khairul lakum. To sai kuma mai ciki da mai shayarwa, kuna gane gabar magana ko? Wancan tsoho da tsohuwa mace, sai kuma gaba ta biyu, me aka ce? Matafi. A ina komawa ne daga farko, daga farko nake faɗa, shekul kabir wal mar'a, an gane ko? Sai kuma marar lafiya da matafi ko? Sai kuma mai ciki da mai shayarwa. Ku gane bambancin hukuncin su ba. Yanzu nan na gaya muku me hukuncin marar lafiya? Zai rama ko? Tayyib.
Me hukuncin mai tafiya? To kawai sai ka ce a shari'a hukuncin marar lafiya da mai tafiya akan shan azumi duk ɗaya ne. Baka da lafiya, sha za ka rama. Kana tafiya, sha za ka rama. Kuma wannan tafiyar ko a cikin jirgin sama ne za ka yi ta cikin AC. In dai tafiya tafiya ce, ya halatta ka yi azumi. Ya halatta ka ajiye azumi ka yi. Kun fahimci wannan? Kar wani ya zo ya ce ai da saboda akan raƙuma suke da jakuna yasa aka ce a sha. Safar kawai aka ce. Tafiya. Wannan sauƙi ne na shari'a. Yanzu kaga bari in gaya muku wani abu. Yadda ga mana. Yanzu nan Saudiya da ake zuwa Saudiya duka duka awa 4 ka isa. Insha Allah da ƙarfe 8 jirgin ka ya tashi, 9, 10, 11, 12, 12 rana ka sauka a Jidda. Ka gama tafiya. Saura maka awa kaza ka sha ruwa. Amma tun da tafiya ne akwai mashakka. Mashakkar ita ce zuwa airport, ka bi layi, a yi checking ɗinka, ka auna kaya, ka yi screening, ka je ka jira jirgi, je ku bi layi, a hau, a yi sama, a yi ƙasa, a girgiza, a yi wa, duk wannan mashakka ce. A sauka a airport, a bi layi, immigration, a yi checking, a buga passport ɗinka, ka tsaya ka jira jakarka, ka jawo jakarka, ka tafi masauki, ka yi wannan duk wahala ce. Ko da a cikin sanyi kake, a cikin AC kake, wannan wahalar akwai ta, so shari'a ta yi itibarin ta a sauƙaƙa maka. Wallahi wani lokacin gajiyar da za ka samu idan ka hau jirgin ma ka je garin da za ka je, baka da bambanci da wanda ya hau jakin. Allah wallahi in ba sa ba mai jakin ko dokin wallahi sai ya fi ka samun sauƙi. Dan a galabaice za ka sauka. Wannan girgizar jirgin da sauka da hawa ɗin. So a bar wa mutane abin da Allah ya halitta musu, kada a kuntata. Sai mai ciki da mai shayarwa. Mai ciki da mai shayarwa ya halatta su sha azumi, amma da sharaɗin idza khafata ala anfusihima kadhalik. Idan suna jiye wa kansu tsoron faɗawa haɗari na galabaita, saboda ita mai ciki ba ita kaɗai ba ce, su biyu ne. Gangan jikinta yana buƙatar abinci, ɗan cikinta yana buƙatar abinci. Mai shayarwa ma ba ita kaɗai ba ne, ana tsotsatta. Idan ta ci abinci ta ƙoshi, ku tambayi mace sai ta ci abinci ta ƙoshi, da yaronta ya zo ya kama nonon nan ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ka ji yunwa ta kama ta. Galabaita suke, shi yasa ake cewa wai ana son mace mai shayarwa mijinta ya rinka taimaka mata da abubuwa masu kyau na gina jiki. Ana son haka saboda tasirin wannan ƙaramin yaron. Duk wani abu mai tsada mai muhimmanci nan yake markaɗuwa ya bi ta cikin nonon nan. Sai ka ga yaron nata ya fi ta ƙiba, yaron nata ya fi ta haske, yaron nata ya fi ta lafiya. Dan duk abin da ta ci mai kyau ɗin tafiya yake wajen sa yana tsotsewa. To kuma shi ma yaron yana tasirantuwa da tasirantuwar matsalarta. Idan ba ta da lafiya ko ba ta cin abinci mai kyau, to sai ka ga ya fara galabaita. Zai iya zuwa ya zo ya nemi nonon da zai sha babu, saboda babu sinadari a jikinta da zai bata wannan. Ina magana ne akan, wato ba ni sunan shi, wato mutanen da Allah ya ba su iyali amma ba sa kyautata musu. Kana ɗauke da mace tana shayarwa amma baka tunanin yanayinta daban ne. An kawo mun kuka tsakanin mata guda biyu. Wannan tana shayarwa, wannan ba ta da ɗa. To ita mai shayarwa sai take gaya mai gidan, a rinka kawo mun abubuwa, ɗan kankana da lemo da ayaba nan, a rinka kawo mun mai gida. Ni adalci zan yi, duk wacce na kawo mata wallahi sai na kawo wannan. Sai ta ce, wa kana yanha ashabahu anil Wisal, kaji yana hana sahabbansa daga Wisal. Fa yaquluna lahu innaka tuwasilu, to kuma kai kana yi. Ya Rasulullah, mu ka ce kar mu yi, kuma kai kana yi. Fa yaqulu lastu ka hay'atikum inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni fa ba irin ku ba ne, ni ina kwana a wajen Ubangiji na. Allahu akbar. Sai ya ciyar da ni, ya shayar da ni. Naha anhu rahmatan lil umma. Annabi yayi hani akan misalin nan dan tausayin al'ummarsa. Wa adina fihi ila sahari, yayi izini wato ila sahari, zuwa lokacin sahur. Shikenan duk abin da mutum yayi kuma bai ci abinci bayan magariba bayan isha'i ba, to in an zo lokacin sahur to lalle sai ya ci abinci. Da a farkon musulunci duk mutumin da ya kuskura dare ya zo ya yi bacci bai ci abinci ba, to fa ba zai sake cin abinci ba kuma sai wani daren. Duk an yi wannan. Amma daga baya aka sauƙaƙa, ya halatta ka ɗebi girki tun daga Isha'i har zuwa alfijir in kaga za ka yi ta yi, wannan ya halatta. To wannan shine shirin manzon Allah a wannan fasali na farko dangane da azumi da ya farlanta mana. Lalle akwai alheri a cikin wannan azumi, Allah ya azurta mu da yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu zo kuma mu yi magana akan ganin wata da sharuɗan ganin wata, yaya azumi yake tabbata, bambancinsa da Sha'ban da Shawwal da waye da sauransu. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman afuwar Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah ya ce ana ta faɗakarwa dangane da zakka, me hukuncin wanda in sun zo ba da zakka suke gutsutsura kuɗin zakkar, suna ba da shi kaɗan kaɗan kamar 10,000 ko 20 ga mutane? So kamar yadda muka yi bayani, malamai suka yi bayani, an fi so in za a ba da zakka a ba da ita da kauri ga mabukata. Wanda zai ba da kuɗin zakka mai yawa kuma ya gutsutsura irin wannan, ya yi abin da bai kyauta ba, kuma ba za a ce bai fitar da zakkar ba, sai dai ya raba ta da son zuciya da son ransa yadda ya ga dama da sauransu. Wasu kuma ma suna ganin cewa ya yi wasa da shari'a, kawai dai ya yi ra'ayinsa ne, ba zakkar ya yi ba. So abin da ya fi dacewa ya danganta da kuɗin da zai bayar. Wani za ga watakila kuɗin zakkar kaɗan ne, dukiyar kaɗan ce, kuma yana da 'yan uwa mabukata da yawa da zai ba su. To ya dunkule naira 100,000 ko 200 ya ba wa wani, yana ganin in ya ɗauki 20,000 ya ba wani ya ishe shi jari ko ya ishe ta jari. Yanzu akwai macen da in ka ba ta naira 20,000 ya ishe ta jari, sai ta shekara biyu uku tana jari da shi. To wasu wannan suke dubawa, ba wai kawai sha'awar su rarraba kuɗin kaca-kaca ba ne ba. Yanzu a ƙauye wani in ka ba shi jarin naira 10,000, kamar yanzu misali ka ba wani naira 10,000, ya ishe shi jarin rake, ya yi teburin rake ya rinka saro rake yana sayarwa, 10,000 ta ishe shi. Kuma a raken nan in Allah ya sa da wala Allah zai iya ciyar da iyalinsa ɗaya da ɗansa ɗaya biyu. So sai mutum ya yi wannan, ya danganta ga irin mutanen da ka bawa. Ina fatan kuna fahimta. Wani kuma daman ka bashi 50,000 ma wasa ne kawai. Yawwa, daga nan ma zai sarrafe ta. Sannan kuma ya ce malam, idan mace ta yi al'ada za ta yi wanka, sai ta tsefe kanta ne wajen wankan janaba ko kuwa? Akwai saɓanin malamai ne a kai. Shin za ta tsefe kanta ne ko kuma za ta wanke haka? Wasu suka ce lalle sai ta tsefe kanta. Wasu suka ce a'a, idan janaba ce normal janaba za ta yi wanka ta zuba wa kanta ruwa, amma in jinin al'ada ne ta yi wanka, tunda ba koyaushe yake faruwa ba, sai ta tsefe kanta ta wanke. Haka wasu suka ba da fatawa. So a tsefe ɗin a irin wannan yanayi shi ya fi, amma in aka watsa ruwan sosai ya ratsa ko'ina da ko'ina, daman dai babban buƙata shine a tsefe, a ruwan ya ratsa ko'ina da ko'ina, insha Allah wankan yayi. Ga takarda guda biyu a gabana. Wannan takardar farko ya buɗe ne da bayan addu'a da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce malam, akwai wata musiba da shigo cikin wannan al'umma tamu, ita ce musibar caca, wata Bet Naija, ko a wani wurin suna cewa Naija Bet. Masu waɗannan kamfani na wannan caca suna shiga unguwanni kala-kala, kuma al'ummar nan tamu suna shiga wannan caca saboda ana amfani da rashin da mutane suke ciki na talauci. Sai su yi amfani da wannan dama su je suna yaɗa mutane wannan caca. Suna buɗe shagunansu a cikin unguwannin musulmi, kuma abun baƙin ciki galibin masu wannan kamfani na caca arna ne. Za ka sun zo sun buɗe shago, arne ya shigo cikin unguwar musulmi da cross a wuyansa, ya zo ya buɗe wannan shago. Ya ce sun buɗe irin wannan shaguna a unguwanni kamar irin unguwar su Yakasai B, Ya ce matasa da wasu daga cikin dattawa da haɗin kan mai unguwa sun gano hatta matan aure suna turo kuɗinsu suna yin wannan harka ta caca. Da haka suka kafa ƙungiya don su faɗakar da mutane su hana wannan abun. Amma fa sai ce sun samu ƙalubale kala-kala. An kira su daga jami'an tsaro, an ja musu kunne akan wannan yunƙuri nasu. Sun ƙara gaba, sun je har gidan sarki, sun je ofishin kwamishinan 'yan sanda, amma ba su same shi ba. Ce da Allah malam a faɗakar da mutane akan wannan musiba don ta addabi mutane kuma ta girmama. Na farko dai ya ce a nan kuma akwai manya da suka ba su haɗin kai wajen magance wannan. Ya ce kamar Galadima ya ba su haɗin kai sosai kuma ya ba su gudunmawa yadda ya kamata su magance irin wannan ƙazanta a cikin al'umma. Allah saka masa da alheri. Idan mutum ya yi abun alheri ba laifi a faɗi sunansa, a yabe shi, a faɗa alherin. Kuma da kuka yi da mai unguwar da ya ba ku haɗin kai wajen al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, Allah ya saka muku da alheri. Amma ku sani duk wanda zai yi da'awa, zai hana mutane aikata ɓarna, to zai gamu da ƙalubale kala-kala. Kuma wannan yana nuna su wannan arna da suke shigowa cikinku suke wannan abun suna da wani goyon baya ne na musamman, tunda har tsaurin idonsu ya kai su tsallaka inda suke su shigo cikin unguwar musulmi su buɗe shago suna kafa suna koya mutane caca, suna ribatar samarinku da wato ƙarancin iliminsu na addini da kishin addini. So ba laifi ba ne mutanen unguwa suka yi ƙungiya suka kori duk wata ɓarnar da za ta iya shigo musu. Mu yanzu ai a kudu, ai ba mu isa mu je cikin unguwanninsu da gidajensu mu je mu kafa wani abu na addini ba ko wani abu kai ko abun sana'a ma in sun ga dama ba za su barka ba. Ko tela ne mai ɗinki. So babu dalilin da wani kafiri zai zo ya shigo mana unguwa. Dalilin ɗan Najeriya ne ya zo ya kafa mana musibar da za ta lalata mana iyalanmu a cikin gida da kuma yaranmu matasa caca. Ya tafi can inda zai je, su je su yi a kasuwa ko su je su yi a ɓangaren su. Amma renin hankalin ya yi yawa har su shigo cikin unguwa wani ya ba su guri su kama shago su buɗe caca a tsakiyar musulmi. Allah ya isa da wannan wulaƙanci. Kuma kowace unguwa ya kamata su yi ƙoƙari su yi irin wannan kwamiti da za su kori duk wata ɓarna, ko wanda yake kawo wiwi yana siyarwa, ko waɗanda suke shigo da kayan kaɗe-kaɗe ana haɗuwa da maza da mata ana lalata unguwa. Saboda za ku yi wannan ne don ku kare 'ya'yanku da jikokinku. Ku haɗu ku haɗa ƙarfi kuma ku haɗa kai da masu unguwanninku da sarakunanku da za su taimake ku. In kun je gurin wani bai ba ku haɗin kai ba, ku rabu da shi ku tafi wajen wani. Ku dage kada ƙalubalen nan ya hana ku yi. Yanzu duk yanda muke so da wa'azi, ai ba mu isa mu je Sabon Gari mu je mu kafa wa'azi a tsakiyarsu ba. Ba ka isa ba. Saboda wurinsu ne. Mu ma muna da 'yanci a kan wurinmu. Renin hankalin ya yi yawa. Yanzu nan muka samu rahoto kwanan nan, 'yan mata ne fa aka shigo da su fa garin nan. Kyawawan 'yan mata masu ciwon ƙanjamau, ciwon AIDS, HIV positive affected. Aka shigo da su, ana ta zina da su, mutane marasa tsarki suna ta alaƙa da su, suna ta kamuwa da su a garin nan. Lissafi ana cewa alƙaluma sun nuna an yi lissafin sun jefa mutane a cikin wannan musiba sun fi mutum 200 a lissafin sati biyu uku da suka wuce. Kuma ana ganin matan nan kuma an san daga ina suke, daga kudu aka turo su. Kafirai ne sun zo kawai suna yawo su yaɗa wannan bala'i. A garin nan aka kama mata, kyawawan mata, sun zo suna yawo suna sayar da magunguna na maza, maganin maza. Kuma su sayar maka magani kuma ka neme su su baka dama ka je kai lalata da su ma ƙanjamau ɗin ne a tattare da su. Sun shiryo suna.
Suna da ajanda da za su shiga su lalata mana matasa. Daga nan zuwa shekaru kaza, duk wanda ya kamu da wannan ciwon dole ya mutu. Su kashe ku ta nan, sannan su shigo su bi 'ya'yanku suna sacewa, suna mai da su kafirai. Duka ta sama, duka ta ƙasa, duka ta gaba. Kuma duk mu zo mu zuba ido. Yanzu mu nan, idan kudun nan za ka je, motocinsu ga su nan. Saboda tsabar suna da ƙarfi, wallahi tun daga garin su har zuwa nan cikin garin nan babu wanda ya isa ya tsare su, ko soja ko ɗan sanda. Kuma sanannen abu ne, duk wata ƙwaya da ka ganta a ƙasar nan, Inyamuri ya shigo da ita. Su suke shigo da ita, an sani. Kuma duk Najeriya, a lissafin da aka yi, duk Najeriya babu garin da ake shigo da ƙwaya ta fitar hankali irin Kano, saboda suna da manufa akan Kano. Saboda in suka kashe Kano, suka lalata samarin Kano, suka lalata matasan Kano, to daga nan zuwa wani shekaru za a samu wani gap da ko motsin ku ba za a sake ji ba. Calculation ne. Amma damuwar mu shine su manyan da suke gaba kawai, kowa in ya ga ya samu nasa, yana cikin babban gida, ana ba shi kariya, ana masa jiniya ko ana masa kaza, to ba abin da ya dame shi. Amma ka je ka ga yara 'ya'yan talakawa miskinai. Kwanan nan wani abu ya kai ni abin nan dare haka can wajen unguwa uku na je nan wajen ƙarfe 12, ka ga yara musulmi matasa, wani da aski, wani yana tangaɗi, wani ya sha ƙwaya, wani yana doke-doke, wani yana cin ɓawon lemu. Wallahi tallahi har wajen ƙarfe 12 da wani abu, malam, yadda ka san kasuwa. Duk yaran mu ne musulmi gaba ɗaya, babu kirista ko arne ko ɗaya. Sun lalata musu tunani. Sai ka ga me ya tsaye da su a nan gurin? Su dai ba kuɗi suke samu ba, ba kasuwa ba, ba komai, kawai a bakin titi kawai. Sai ashar za ka ji kurin ana harka. A gefen su kuma ga 'yan sanda suna checkpoint. To wannan harkar ƙwayan da ake shigo da ita, kuna shiru kuna gani, wallahi suna da manufa ne. Ka sani duk wanda zai zo ya sha ƙwayan nan fa ɗan uwanka ne. Yanzu wanda ya sha ƙwaya ya za a je jami'a ya karatu? Wanda ya sha ƙwaya ya zai iya concentrating ya je kasuwa ya buɗe shago, ya zama ɗan kasuwa, hamshakin ɗan kasuwa da zai taimaki al'umma? Wanda ya sha ƙwaya ya za a iya tafi gona ya je ya noma, ya zama ya fitar da wani abu na alheri? Ka gaya mun ɗan ƙwaya me zai iya yi? To suna yawaita shigo da ƙwayan nan ne don su lalata mana matasa. A samu wasu shekarun da duk matasanmu za su zo su wayi gari ka rasa su a jami'a, sai dai baƙi su zo su cika mana jami'o'i, ka rasa su a kasuwa, sai dai baƙi su zo su cika mana kasuwanni, ka rasa su akan harkar noma, sai dai wasu daban su zo su cika. Mu kuma namu mun yi asara. Shine illar. Fake ɗin magani, duk inda ka ga fake ɗin magani to Inyamurai ne suke yin sa. Kuma a garin nan a gidajensu duk an kakkama da abubuwa na fake na magani. Ka duba yadda gwamnati take ta ƙoƙarin yaƙar harkar ƙwaya da waye waye da sauransu. Duk in kaga an yi odar ƙwaya ta fitar hankali to Inyamuri ne. Su yi fake ɗin magani, su yi fake ɗin kuɗi, su yi fake ɗin kaza, su yi forgery takardu. Wani jami'i yake gaya min a wata jami'a daga cikin jami'o'in nan, an zo neman admission, ya ce wallahi yana tara takardu, ya tara takardu na yara 'yan Southern Zaria, 'yan Enugu, 'yan Onitsha, 'yan ina ne, sun fi mutum 100, dukkansu gaba ɗaya suna ɗauke da indigene na Kano. Sun zo suna neman admission. Ya tattara gabaki ɗaya, ya je ya samu masu unguwannin da aka yi bearing zuwa ga unguwanninsu da dagatan da ake abin da ya musu magana, ya ce wallahi ku ji tsoron Allah. Ga 'ya'yanmu nan 'yan jihar mu suna nema sun kasa samu. An zo an yi wa wasu indigene, su sun ƙwace jami'o'insu na can sun riƙe. Ba mu isa mu je ba. Da wahala ka ga wani ɗan arewa nan wai ka je ya tafi jami'a a kudu yana yi. Da wahala ka lissafa ka ce wai wani ya tafi kudu yana Enugu yana wata university, ko yana Lagos yana wata university, ko yana kaza yana wata university, da wahala. Amma mu nan fa ga su nan birjik. Ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ce wallahi kuna ba su wannan dama, nan gaba su za su zo sun samu indigene ɗin, sai sun zo sun ƙwace jihar kuma su zo su yaƙe mu wallahi. Wataƙila kana kabari kai mai unguwar da ka sa hannu a takardar ko dagacin ko hakimin da ka sa hannu a indigene ɗin. Ku duba wannan duka fa da ake mana fa. Yanzu kai ka isa ka je Enugu ka ce kana neman indigene na Enugu? Dan Allah ku yi tunani. Ka isa? Amma mu nan nawa? Bila adadin, sai ka ga ƙaton arne a gabanka a layi, sai gan shi a jami'a ko ta Bayero ko ta wane ne ko ta wani, in an magana sai ce daga Kano yake. A ina yake? Daga Gwale. A ina yake? Daga Municipal, Kano Municipal. A ina yake? Daga Wallahi zai fito maka da takarda gangariya ta mafi taka wallahi. Waye bashi? Waye bashi? Kaga wannan zalunci ne. Na'am, duk 'yan Najeriya ne mu. Mun yarda duk 'yan Najeriya ne. Amma ita gwamnati da ta ce a fitar da indigene, me hikimar haka? Sun hana mu yi a can, kuma mu nan sun zo sun mamaye mana. Sun kawo mana ƙwaya, sun kawo mana kaza. Kuma kuna ba ku assignment, duk Kano State gabaki ɗaya, duk wani ƙauye da za ku je, wallahi al'azim, in kun ga kemis galiban na Inyamurai ne. Duk inda kaga ana sai da expired magani, expired magani ko fake magani, a yi magani daga India, a yi magani daga America, a yi magani daga kaza, da sun gan shi sun ɗauki hoton za su yi wani irinsa na fake, suna sai da su, suna cike a cikin kasuwannin magani, kowa ya sani. Ku je ƙauyukanmu, ku je ku ga yadda Inyamurai suke sai da magunguna na banza. Inyamuri bai taɓa zuwa School of Hygiene ba ko School of Health Technology ko School of Nursing ba. Billahi azim, shine mai chemist, shine mai allura, shine mai karɓar haihuwa, shine mai kaza, shine mai kaza a ƙauyukanmu. Kuma ku je ku duba ku gani. Yanzu ne ma nan mu musulmin muka waye muka shiga harkar kemis ɗin, kake ganin musulmi Allah saka musu alkhairi sun shiga harkar. Amma tuntunin wallahi Inyamurai sun mana nisa. Kuma kun riga kun sani waye mai kemis Ugochukwu, waye mai kemis a kaza Nwachukwu, wane ne haka suke ta tura mana allurai suna ba mu matattun magunguna. Amma wannan wayewar ta musulmi ya kemis ɗin babu ita a ƙauyuka. Na ba ku assignment, ku je ku duba ko a Gwarzo ko a Ɗanbatta ko a kaza, a cikin ƙauyuka, musamman deep a ƙauyuka na mutane yanda ba su da asibiti, ba su gurin sha karɓi magani, wallahi duk Inyamurai ne. Inyamuri zai iya goya kayan magani daga nan a babur ya tsallaka ruwa ya je ya buɗe kemis yana ciwo mutane allura, ba wani uban da zai tambaye shi. Su kashe wanda suka ga dama, su raya wanda suka ga dama. Duka wannan yana daga cikin sakacinmu. Insha Allah muna nan muna shirya lecture talking mai kyau akan waɗannan abubuwa na mu waye da wadan iskancin da rashin mutuncin ya yawa, tunda sun fara zuwa suna sace mana yaya, suna mai da su mana, ya kamata mu fallasa su, mu yi bayani abubuwan tukunna da illar da suke mana, ko kuma su tuba su gyara, ko kuma manyan mu su nemo mana yancin mu. Muna da abubuwa sun fi dubu da za mu yi bayani na illa da aka yi mana, illoli. Yanzu nan wallahi za ka je waje ka yi odar kaya ka shigo da shi, wallahi Inyamuri sai ya yi clearing ɗin kayansa bayan sati 3, 4, 5, wata kaza, kai clearing ɗin naka tuntunin ya wuce tuntunin. Ga su nan sun yi ƙarfi, wani ya fi shekara 40, wani kwafa ne kurin yanzu daga kwafa yanzu yana da tafkeken asibitin da ba lalle ba ne a samu irinsa a garin nan. Inyamuri ne, kuma yana mugun ƙin musulunci da musulmai, kuma ko musulmi ɗaya ba zai ɗauka ya sa shi a cikin harkarsa ba. Kai ka isa ka je can kai. Gashi nan muna gani yanzu gidajen mai mutanen musulmi za su je, irin 'yan kasuwan wanda suke gidajen man nan ba su yi su je su gidan mai a ƙasar Inyamurai ba. In sun yi sai an ƙone shi. An yi ta rikici kwanakin nan, sun hana, sun haɗe kansu. Wallahi gidan mai, misali ɗaya na buga muku, wallahi baka isa ka je kai ba. Amma mu nan fa babu harkar da ba a yi da su, har a cikin Kantin Kwari suna da wuri, a Singa suna da wuri, a kasuwar Kurmi suna da wuri, ba inda ba su da wuri. Ina da gona, na shiga gona cikin daji ne, cikin daji, billahi azimu malam. Noman shinkafa ake da tattasai da tumatir ba, wallahi sai ga sunan Inyamuran nan, billahi azimu malam, sun ɗauro kuɗi a ƙugunsu malam, sun shiga gona suna sayan tattasai a J5 daga nan sai Lagos. Sai su je su sayi amfanin raga-raga a gurin mutanen ƙauye. Kai yanzu abin da ya faru ma sun ma saye gonakin ma. Yanzu idan lokacin noman tattasai yayi sai ga sun sayi gona iya ganin ka. Haka za su shigo suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Mutanen ƙauyen mu sun zo su yi ta gaisuwa, "Oga, how are you, oga?" Yana gaishe shi. Ya zo ya shimfiɗe gonar tattasan nan ko gonar tumatir ɗin nan ko gonar albasa ɗin nan ko gonar mai Inyamuri daga Lagos ko daga Enugu ko daga kaza, saboda tsabar sun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya zo ya shuka tattasan da kansa, ya masa feshi da kansa, ya yi kaza. Ku masu gonakin na ƙauyen kun zama 'yan kwadago ma'aikata. In an gama ya zo da J5 ɗin sai loda, wallahi sai matacce zai bar muku shi ma sai kun saya. Wannan da ido na na gani. Kuma bayan wannan kuma su zo su bi mu a unguwanninmu suna sace mana 'ya'yanmu. An zalunce mu wallahi. An zalunce mu. Yanzu jiya ɗin nan a Freedom Radio a cikin labaran da aka bayar cewa an gano wani fasto a Edo, 'ya'yan musulmi sun fi mutum 4,000 Da iyayensu mata gaba ɗaya wani kango ya samu ya tara su gaba ɗaya, suna ƙarƙashin duk ya mai da su Kirista. Sun fi mutum 4,000 ba, ko kaji ne aka ɗebe maka mutum 4,000, ya ɗiba da yawa, kaji 4,000. Wannan a rediyo aka faɗa, kowa ya ji, ba a masallacin aka faɗa ba. Duk manyan nan suna zaune a gidajen sun ji, 'yan jarida sun kwakulo labari sun yi garin kaje inda ake sai da duk wata taya da su suke kawo ta. Kayan kwamfuta duk su ne. Babura da kake gani, duk babur da ka gani a garin nan, manyan dilolin su ne. Kayan wutan nan da kake gani, electric, su ne. Harkar magani in ka shiga, su ne. Komai da komai duk su ne. Ina faɗin wannan ne saboda abin da Kano ta yi musu na mutunci sai mu kwana muna faɗa. Amma sakayya da za su yi mana shine mai su bi suna tsince mana 'ya'yanmu suna sai da su. Sai da yaro ɗaya naira 150,000. A yi tsafi da shi, 'yan matan a kwanta a yi zina da su. Cikin yaran da aka dawo da su ɗin nan guda tara, likitan da aka yi hira da shi yake faɗa, yake cewa akwai wanda ba za ta amfani ba saboda 'yar shekara 11 sun gama lalata ta gaba ki ɗaya. Sun gabanta ya gama buɗewa saboda kawai wani ƙaton inyamuri ne yake lalata da ita kawai. Akwai 'ya'yan da yanzu ake koya musu Hausa, zo, ya ce jo, je ka, je ka. Dan musulmi ne, malam, tun yana shekara 3 an sace shi, a ɗauke maka ɗa shekara 3, shekara 4. Yanzu ya kai shekara 11. Iyaye sun yi kuka, sun zubar da hawaye, kowa ya gani, ba na ƙofar fada aka zuba su ba. Yanzu wannan case ɗin ya kamata mu yi shiru mu zuba ido mu ƙyale? Kawai wai an faɗa a rediyo an gama shi kenan, ku kun yi shiru, kowa ya kwanta ya bacci. Haka za ku yi ta pressurizing sai an fito da yaran nan. Nan da aka kama musu wasu yaran su a Maiduguri ba, Abuja sai da ta gagara ba, kullum zanga-zanga suke cewa a yi releasing 'ya'yansu, a yi releasing 'ya'yansu. Mu muna nan, 'ya'yan suna can. Mun zuba ido mun yi shiru mun ƙyale su. Wallahi sai an fito da yaran nan. Yawwa, sai an fito da su. Muna faɗa muna maimaitawa, maganar shiru bata ma taso ba, lalle a fito da yaran nan a dawo da su. In ba haka ba kuma su ma za su fita. Ƙwarai kuwa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين.